أتى أمر الله فلا تستعجلوه سبحانه وتعالى عما يشركون.
Idan ana so jiki ya ƙarfi, farko sai an lura da abin da Annabi alaihi ya gaya wa Abdullahi dan Abbas radiyallahu anhuma. Ya ɗaura shi akan raƙumi suka tafi, sai ce da shi: ya gula, inni u'allimuka kalimatin ihfazillah ya hafazka. Wannan shine dalilin samun ƙarfi na farko. Ihfazillah ya hafazka, ka kiyaye Allah, duk abin da ya ce ka yi kai gwargwadon ikonka, wanda ya ce ka bari ka bari, to zai baka cikakkiyar lafiya. Ibn Jarir Tabari an taɓa tafiya da shi a jirgin ruwa, yana da shekara 90 da wajen huɗu. Jirgin ruwa an kusa da gaba ya soma tambal tambal zai nutse, mai jirgin ruwa ce kowa ita kansa. Yan shekara 35 40, yana shekara 94 da ya tsalle inda ya dara dukkaninsu ba wanda ya iya. Sai ce da su: na kiyaye Ubangiji, shi sa kiyaye jikin nan, na tsufa amma duk na fi ku ƙarfi. Abu na farko kenan. Sannan wanda yake jin tsoron Allah yana cin abinci don ya rayu, ba yana rayuwa don ya ci abinci ba. Sai an lura da wannan. Wanda duk zai rayu don ya ci abinci ba za ka same shi mai ƙarfi ba, domin kama kama zai ta yana cin abin da zai cutatar da shi. Amma mai cin abinci don ya rayu zai tsara abincin da in ya ci zai masa amfani. Shi yasa da na ga hotunan sarakunanmu na nan ƙasar Hausa wanda Turawa suka zo da su suka kai su Lakwaja, muka je Lakwaja, muka je gidajensu da kaburburansu, da na ga hotunansu dukkaninsu tsofaffi ne, amma kuma su ne soja, su suke aran gama da Turawa. Sai da suka yi aran gama sau shida da sojojin nan na Turawa, sai kare jini biri jini, sun yi tafiya ta kilomita 200, 300, 400, kuma su tsaya a buga rigima da su. Wanda masu shekaru irinsu a yanzu wataƙila sai su dinga hada da sanda. Amma me ya jawo? Suna cin abinci ne don su rayu, ba suna rayuwa don su ci abinci ba. Wannan abu na biyu kenan. Na uku, in mutum yana so to ya je ya duba yadda Annabi alaihi yake cin abinci sai ya ci. Daga cikin maganarsa alaihi sai: la akulu min ad-da'ami illa ma luwiqa, la akulu min ad-da'ami illa ma luwiqa. Bana cin abinci sai wanda aka inganta shi, aka inganta shi, mai yinsa ta tsaya ta yi shi duk gaske ya zama abincin. Sannan in ya zo cin abinci alaihi salatu wassalam yana lura da abubuwa. Akwai in ya ci wannan abincin baya cin wanda yake ƙara haifar da matsala a tare da shi. Misali zan ba mu, kamar da za a ce ci shinkafa alaihi salatu wassalam, to in ya gama cin shinkafan nan alaihi ba zai sha fura ba, domin shinkafa tana tada basir, fura ma haka. Sai dai in ya ci abinci mai ɗabi'ar zafi, to kuma sai ya ci mai ɗabi'ar sanyi don ya magance maganin wannan. Misali da zai ci shinkafa alaihi salamu, to kuma ya gama sai ya sha kankana. Shi yasa alaihi salamu idan ya ci dabino gauɗe yana ta da zafi, to kuma sai zo ya sha kankana. Amma ya tashi shan kankana ba ɗaukan ta yake kai na gutsara ba, sa ta yake da ɗan yatsunsa masu albarka ya murza ta ta zama kulli, sannan sai ya sha alaihi salatu wassalam. To irin duk abincin da zaka ci sai ka duba abin da zai iya ƙara haɓaka cutarsa, to sai kai maganinsa. Sannan alaihi salatu wassalamu in ya ci abinci baya shan ruwa a lokacin. Bayan ya ci abinci ya samu kamar minti 15 sannan zai sha ruwa. Sannan in an shiga ban ɗaki an yi wanka baya shan ruwa in ya fito alaihi salam, sai an ɗau lokaci. Baya gama cin abin, baya fito daga ban ɗaki kuma ya kama cin abinci, ko kuma yana gama shan ruwa ya shiga ban ɗaki alaihi salam. Irin waɗannan matakan na Annabi alaihi salam da cin abinci Idan muka kiyaye su, to za mu samu ingancin rayuwa, jikinmu zai ƙarfi, zai yi lafiya. Wannan abin da zan iya cewa kenan. Allah ya samu dace, Allah ya samu cikin allazina yastami'una alqawla fa yattabi'una ahsanahu. To ko da yake daga cikin abincin Annabi alaihi salamu baya cin timbi, sai baya cin koda, saboda muhallin fitsari ce. Hanta kawai ke ci a kayan ciki. Yasa nama kuma na karfata yake ci ko na wuya, saboda Ibn Qayyim al-Jawziya ya ce naman wuya da na karfata a cikin nama ya fi kowanne rashin nauyi a uwar hanji, sannan kuma jiki ya fi zuƙar mai yawa, ya zama jiki ya bi jikin ya amfane shi sama da wanda zai fita ya zama najasa. Amma sauran nama na gurare in aka ci, wanda zai zama najasa ya fita ya fi yawa, amma na wuya da karfata shi ya fi. Shi kuma annabi su wayannan yake ci dama. Saboda haka laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Assalamu alaikum.